Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Budurwa, kada ki kalli wannan bidiyon, idan kuma kika kalla to za ki ta motsa-motsanki ba ruwana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci a kuma cikin wani sabon shirin namu, wanda wannan tasha tamu mai albarka ta Ilmantarwa TV take kawo muku.
Uwar gida, gyaran kwanciya ne, ki dinga shafa ƙirjin shi, kina saka harshenki a kunnensa, kina wasa da shi, kina shafa bayansa, ai tuni za ta fara harbawa ayabar tashi. Idan kun zo kwanciya, ki sake wanka, ki sake ƙaramar riga ta yanda oga zai dinga hango komai a waje, ki sa kuma turare mai ɗaukar hankali. Ai take oga zai bi ki da kallo yana wani lumshe ido. Idan kun kwanta, ki haɗa bakinki da nashi, kina aika masa da hot kiss, kina ɗan shafa bayansa da gashinsa. Kina aika masa da hot kiss, kina shafa bayansa da gashin kansa zuwa kan nononsa. Ai take oga zai hau nishi. Ki gwada, za ki bani labari sosai. Ki kwanta a ƙirjin shi, ki kwanta a jikin shi, kina ‘yar shagwaɓa, kina yamutsa kayan jikin shi, kina faɗa masa kalamai masu daɗi. Ga ƙamshinki yana ɗora shi, kina goga masa bobs ɗinki, wato nonuwanki a kan kafaɗunsu. Ai take Hajiya Babba za ta fara miƙewa sosai kamar me. Ki saka bakinki a kan nononsa, kina ɗan tsotsa a hankali, kina shafa su. Take zai hau nishin daɗi. Take zai hau nishin daɗi. Ba maganar kunya a wannan harkar, mijinki ne, mallakinki ne. Idan kika tsaya kunya kuwa, to lallai ba shakka matan banza za su ƙwace miki shi. Idan kuma kina da kishiya, sai dai ki ji ana yi. Ba a maganar kunya a wannan harkar tunda mijinki ne, kuma mallakinki ne. Don idan kika tsaya kunya, to kuwa babu shakka matan banza za su ƙwace miki shi. Idan kuma kina da kishiya, to sai dai ki ji ana yi fa, domin ita za ta yi masa hakan. Yadda za ki shi ne, ki riƙe gabansa, wato azzakarinsa, ki dinga tsotsanta a hankali, musamman idan kina period, kada ki bar shi da sha'awa. Ta hanyar tsotson za ki biya masa buƙatunsa. Maza suna son a dinga tsotsar musu. ‘Yar uwa, ki gwada ki gani, za ki ga yadda oga zai ruɗe ya gigice ya hau ihun daɗi. Yanda ake tsotson azzakarin kuwa shi ne, da farko ki fara shafa ta a hankali kina lailaya ta, za ki ji oga ya fara nishi, sai ki sunkuya ki fara lashe ta, kina yi tun daga ƙasanta har zuwa samanta. Sannan sai ki tura ta gaba, sannan sai ki tura ta gaba ɗaya kina shanta da sauri-sauri. Za ki ga oga yana ihu yana ture ki. Amma kada ki daina har sai ya yi releasing. Dama kin ajiye tissue a gefe, ko da ya zubo miki abu, ko da ya zubo miki, sai ki zuba a kan tissue ɗin ki ci gaba. Ki gwada, za ki sha mamaki sosai, za ki ga yadda soyayya za ta ƙaru a tsakaninku. Idan oga ya fara ƙoƙarin shiga gabanki, idan oga ya fara ƙoƙarin shiga gabanki, sai ki buɗe ƙafarki sosai ki yi balance yanda zai ji ki sosai. Idan oga zai kusance ki, kada ki kwanta ki yi lagwab sai dai shi ya yi komai, a'a, ki saki jikinki ke ma ki dinga aika masa da saƙonninki yanda shi ma zai ƙara rikicewa. Kina haɗawa da kukan kissa da kuma shagwaɓa. Sannan sai ki dinga sauya masa yanayin kwanciya idan zai kusance ki, hakan zai ƙara masa jin daɗi. Misali, ki yi kwanciyar gaba da gaba, kwanciyar gicciye da kwanciyar rigingine. Sannan ki yi goho ya kusance ki.
'Yar uwa, sai ma kin gwada za ki gani. Don Allah ki yi amfani da wannan dama, domin hakan zai ƙara miki soyayya tsakaninki da mijinki. Allah ya sa mu dace, amin.